Sai mai tambaya na gaba yake cewa da Allah malam, menene ingancin maganar da take cewa idan mutum ya mutu babu sadakar da za ta amfane shi sai wadda 'ya'yansa suka yi masa? Sai yake cewa idan haka ne har da sadakar da iyaye suka yi masa ba za ta amfane shi ba kenan idan ya kasance wanda baya haihuwa?
Wannan wani kauli ne daga cikin faɗar wasu daga cikin malamai cewa wanda zai yi wa wani sadaka kuma ya amfana da sadaka nan da aka yi masa shine ɗa ya yi wa mahaifinsa ko mahaifinsa ko mahaifiyarsa. Suka ƙayyasa suka ce saboda shi ɗa yana daga cikin aikin mahaifansa, alwaladu min kasbi abi, wanda ce wa annabi yake cewa yaro daga cikin kasabin, wato abin da ubansa ne ya tsoruta ya aikata. Saboda haka za duk abin da ya yi to ladansa zai iya zuwa ga mahaifinsa, don shine asalin dalilin samuwarsa ko mahaifiyarsa. Wannan wani ra'ayi ne daga cikin ra'ayuka da malamai suke faɗa, amma ra'ayin da jumhurin malamai suke faɗa shine ita sadaka takan iya amfanar da wanda aka yi domin shi, wato wanda aka yi sadakar dan Allah subhanahu wataala ya ba da lada a gare shi, sawa'un wanda aka yi wa sadakar abin nan mahaifi ne ko mahaifiya ce, ko kuma uba ne ya wa ɗansa, ko ɗan uwa ne ya wa ɗan uwansa, ko wani musulmi ne ya ga cewa bara ya yi waƙafi da sunan wasu mutane ko wasu wanda suka kyautata masa a rayuwarsa kamar malaminsa ko wani ubangidansa ko wani abu dai irin wannan. Suka ce duk wannan zai iya zuwa ga shi wanda aka yi domin sa, domin wannan daman aikin shi na mutum ne, shi nashi ne wanda mai aikin. To mutum kuma abin da yake nashi ne yana iya sadaukar da shi ga wani in ya ga dama, yana iya sadaukar da shi. Allah cewa laysa lil insani illa ma sa'a, dan adam ba shi da wani abin da sai wanda shi ya aikata da kansa. To in ya aikata to ya cancanci abin. To abin da duk kuma ka cancanta naka ne, kana iya sadaukar da shi ga wanda kuma ka ga dama, domin daman naka ne, kuma in naka ne kana da wannan haƙƙin. Saboda haka suka ce babu laifi don mutum ya yi ma wani wanda ba shi da sila ta haihuwa tsakaninsa da shi, wato ba mahaifinsa ba ne, watakila baffansa ne, watakila babban wansa ne, watakila wata mariƙiyarsa ce da ta riƙe shi, ko wani wanda ya riƙe shi ne ba shi ya haife shi ba, duk zai iya masa waƙafi ko ya yi sadaka da zumar Allah subhanahu wataala ya kai masa ladansa. Wannan shine ra'ayin jumhur da yawa daga cikin malamai, kuma wannan shi ya fi ƙarfi daga cikin ra'ayukan biyu. Wallahu a'lam.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, shin yana da kyau mutum ya yi addu'a ga yaro da ya rasu cewa Allah ya sa ya zama ɗalibin makarantar Annabi Ibrahim?
Ba abin da zai hana, saboda wannan abin ya tabbata a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tafiyar da Allah ya da shi, ya ga Annabi Ibrahim alaihi salam tare da wasu yara tare da shi. Ya tambaya waɗannan fa, aka ce da shi ‘ya'yan musulmi ne da suka mutu suna ƙanana, ‘ya'yan musulmi da suka mutu suna ƙanana. To shine mu a Hausa muke cewa makarantar Annabi Ibrahim, saboda shi annabin Allah ne ga kuma yara tare da shi. Saka in ka roƙi Allah ɗan da ya rasu Allah ya sa shi cikin wannan tawaga, babu komai.